Muka yi tracking wayanta, muka samu muka kama wayansu suspect guda uku. Suka gaya mana cewa sun ɗauko ta, sun yi buƙata ta ba su kuɗi, ta ki ba su kuɗi, shi yasa suka mata abin da suka yi mata, suka assaulting nata, suka jefar da ita. Suka ce sun ɗauke ta a wani Golf da tinted. Shi ne suka fara dukanta, sai suka buɗe ƙofar mota suka jefa ta ta faɗi daga cikin motan waye motan yana kan tafiya. Za mu ci gaba da bincike domin sun ce su lokacin hutu ƙarshen shekara suna yawan fita, suna ɗaukan mutane, suna irin wannan laifukan nan. Sunana SP Josephine Ade, ni ce PPRO na FCT Police Command.
PPRO, ga wata sanarwa da kika fitar, me ta ƙunsa a taƙaice?
Ta san last week akwai wata lawyer da aka sami gawanta a ran Kubwa Expressway.
No.
To CP Miller Ɗan Tawaye shine Commissioner of Police da FCT. Ya sa ya DCCID DCP Aliyu Abubakar ya yi bincike akan meye ne ya faru, ya aka yi wannan abun ya faru. Don mun samu incident guda biyu, ɗaya wata nurse, wannan kuma barista ɗin.
No.
Da muka fara bincike muka yi tracking wayanta, muka zo muka tracking nashi har daidai, muka samu muka kama wayansu suspect guda uku.
Wanda ake zargi.
To, eh, wanda ake zargi, suspect.
No.
To kuma mun zo muka ɗan yi bincike, suka gaya mana cewa eh, ƙwarai da gaske sun ɗauko ta a ran Kubwa Expressway, sun yi buƙata ta ba su kuɗi kuma ta ki ba su kuɗi, shi yasa suka mata abin da suka yi mata, suka assaulting nata, suka jefar da ita a kan titi. To su suspect guda uku ɗin nan suna hannunmu, suna kan bincike, sun ce su huɗu ne. To ɗayan muna ƙoƙarin shi ma mu kama shi, sannan mun yi recovery su makamai a hannunsu wanda suka yi amfani da shi a ranar. Suka ce sun ɗauke ta a cikin Golf, wani Golf da tinted. Shi ne suka fara dukanta, sai suka buɗe ƙofar mota suka jefa ta ta faɗi daga cikin motan, ta faɗi a kan titin Kubwa Expressway ɗin nan waye motan yana kan tafiya, suka ture ta ta faɗi. Bayanin da na yi a cikin statement ɗina kenan. Suspect ɗin sunan ɗayan Safulayi Yusuf da kuma Ishaku Yusuf, su biyu ɗin nan 'yan wani ne. Dukansu 'yan Kaduna ne amma suna zama a daidai community. Sannan kuma Mikalu Jibrin shi ma ɗan anguwan ne, dukansu 'yan Kaduna ne wanda muna zargi suna cikin wanda suka kashe wannan nurse ɗin. To ma za mu ci gaba da bincike domin sun ce su lokacin in an fara kaman lokacin hutu ƙarshen shekara haka suna yawan fita, suna ɗaukan mutane, suna irin wannan laifukan nan. To su ainihin su aikin nasu wancan su. To muna so mu yi bincike a kai mu ƙara samu ƙarin bayani ko akwai wa'yansu da victims da suka ɗauka a baya gaba ɗaya.
Makaman da kuka kama kamar da me da mene?
To mun samu almakashi guda biyar a hannunsu, mun samu daga wuƙaƙe guda biyu, sannan mun samu wani chain, long chain wanda suna ɗaura victim nasu da kuma one pillar. A yanda nake magana da kai, ɗan binciken sun sake kira na kuma wai sun yi recovering wani waya, wayan muna zargin kamar wayan ita victim lawyer ɗin da suka kashe.
A ƙarshe, ina saƙon kwamishinan 'yan sanda CP Ɗan Tawaye dangane da wannan babban nasara da aka samu?
CP Miller Ɗan Tawaye yana appreciating gallantry nasu da effort nasu cewa su ci gaba da bincike. Ai dama ya yi trusting hanayen da ya sa a kan wannan aikin su nema wa'innan 'yan one chance ɗin nan. Amma kuma dai nan gaba zai yi ƙarin bayani akan maganan wannan 'yan one chance ɗin nan gobe. To yanda yake tafiya za ku ji daga bakin shi a yanda yake ji da maganan binciken da abin da yake so ya yi kuma.